Allah maɗaukakin sarki ya sake dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi. Yau dai muna ranar Juma'a ne, 5 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah shekara ta 1447, wanda yake daidai da 26 ga watan Disamba 2025. Kuma muna nan masallaci ne, wato babban masallaci na Ahlus Sunna na Ɗanja, wanda yake masallacin da aka gina shi a biskan wasiyan Alhaji Harun Ɗanja, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, da ɗayansa waɗanda yake har yanzu ba su gajiya ba wajen taimako a biskan wannan masallaci da tafiyar da al'amura na wannan masallaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya gafarta musu, da ya gafarta musu da shi da ɗansa da kuma ‘'ya'yan da suke taimaka. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya wannan lada a cikin mizaninsu. Muna karanta littafin Adabul Mufrad na Imamul Muhaddisin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda ke Imamu Bukhari rabon shi da rayuwa a nan duniya, Muhammadu Buhari ya, Imam Bukhari ya rasu hijira manzan Allah tana da shekara 256. Yau rabon shi da a fagen abin a filin wannan duniya din shekara 1191. Amma ko ina ake karanta littafin ainihin Buhari sai ga cewa kamar yana raye. Wannan ya ta abin nan kamar wanda wani malami yake faɗa: "Fal alimuna fa in matu fa ahya'u, fal jahiluna qabla al qubur quburu." Yace malami ko ya mutu yana raye. Yanzu kullum zaka ji ana faɗan abin nan, ana faɗan, sai an faɗi musulmai dai sai su faɗi Imam Bukhari, saboda ainihin asar abubuwan da yake ya riga ya bari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa. A yau kuma za mu shiga cikin darasi na uku ne a cikin wannan ainihin abin nan. Kuma a yau ma muna tare da Sunna TV, wanda yake suke garin Danja, wanda su ma suke yaɗa ainihin karantuka da ake na addini. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya saka musu da alkhairi. A cikin babin da muke dai, muna cikin babin ainihin kyautata ma mahaifa, wato babi na biyu, babin birrul walidain. Mun kwana, za mu tashi a hadisi na huɗu a cikin wannan littafi na Adabul Mufrad. Muna nan taimako ga wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya taimaka mana, kuma Allah sa ya ba mu faɗan daidai da aiki daidai dai. Allah ka kare mu da kuskure da aiki da kuskure. Imam Bukhari a cikin babin da ya kawo yake magana biskan kyautata ma iyaye, ya ce: "Haddasana Sa'id bin Abi Maryam", hadisi na huɗu kenan, "Abi Maryama qala ahbarna Muhammad bin Jafar bin Abi Kafir qala ahbarni Zaid bin Aslam an Atta bin Yasar an Ibn Abbas." Wannan hadisi an karɓo shi daga Sa'id bin Abi Maryam. Sa'id bin Abi Maryam shine Ibn Hakam al-Misri, yana daga cikin sikka, wato amintattu masu rawaito hadisai. Ya ce ahbarna Muhammad bin Jafar, ya ce Muhammad bin Jafar ya ba mu labari, bin Abi Kathir, bin Abi Kasir, Muhammad bin Jafar bin Abi Kasir shi ma yana daga cikin sikka amintattu. An Atta bin Yasar, wannan kuma an karɓe shi daga Atta bin Yasar. Shi Atta bin Yasar huwa maula Maimuna, shine bararren bawa na abin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Maimuna. Kuma yawancin hadisai da Abu Huraira ya to yana ɗaya daga cikin wanda ya ruwaito mafi yawa daga cikin hadisan Abu Huraira. To wannan ya ruwaito wani hadisin daga ibn sahabi manzo Allah Ibn Abbas, annahu atahu rajulun, wato wani mutum ya zo wajen Ibn Abbas, fa qala, ya ce: "Inni khatabtu imra'atan", ni na nemi auren wata mace. Duk inda ka ji an ce khataba ana nufin neman aure. Na nemi auren wata mace, fa abat, sai ita macen ta ƙi ta so ni, an tanke ni, wato ta ƙi wato ta aure ni. Wa haɗaba gairi, Sai wani kuma baya na zo yana neman ta, fa habat an tankahu, sai ta so cewa tana so, eh, ta yadda za ta aure shi, amma ni ba ta so na. Amma shi wancan da ya zo daga baya yana son ta, ita kuma sai kasance tana son shi. Fagirtu, ni kuma sai kishi ya taso mini, sai kasance kishi ya taso mini alaiha a fuskanta. Kun san kila da kana akwai wanda ya taba gamuwa da irin soyayya na mace, an gane ko? Idan ga mata da yawa, amma wanda kake so idan ba ita ka samu ba, sai ka ji kamar ka rasa matan ne ka baki da, saboda Allah ya sa abin nan sauransu. Kuma kun san ƙauna yanda yake ga ainihin wato soyayya wanda ke da mace. Da kun ga da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo abubuwan da ya ƙawata mu, sai mata su maka ce zuyinil nasi ce hubbu shawati minan nisa, an gane ko? To saboda haka nan, saboda ta ce za ta auro ɗin nan, faqataltuha, sai na kashe ta. Wa hal min tauba? Sai ya tambayi Ibn Abbas, shin yanzu akwai wata hanya gare ni wanda zan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mu wannan babban laifi da nake? Qala, sai Ibn Abbas ya ce masa, ummaka hayyun, wato mahaifiyarka tana raye? Duk da ke an share adatul islam din, wato ya kamata ce hal ummaka hayyun hayyatun, shin mahaifiyarka tana nan raye? Ko a ummaka hayyatun, ko mahaifiyarka tana nan raye? Qala la, sai wannan mai ce a'a. Qala tub ila Allah, sai ce to ka tuba zuwa ga Allah, wa taqarrab ilayhi mastata'ata, wato ka nemi kusanta zuwa gare shi gwargwadon iko. Anan kafin wuce a wannan hadisin, mu duba mu ga amsan da Ibn Abbas ya bashi a ƙarshe, ce wa taqarrab ila Allah. Anan idan an ga mutum yana aikata wani aikin laifi, sai kuma a ga yana ibada, sai a zo ana aibanta shi, ce me yasa yake wani ibada din? Wato gare tafi duka baki da. Alal misali, da za a ga wata, wa iyaz billah, a ga wata karo sai tana sallah, sai ya ce wadi beto tana sallah. To yanzu rashin yin sallanta da zinanta, wanne ne ga laifi? Ai rashin sallah, domin ba ta yin sallah tana zama kafira ga baki da ta cikin addinin musulunci. Ka ko za mu karanta nan, kaba'ir bai fitar da mutum daga cikin addinin musulunci, in dai ba waɗansu wanda za mu faɗa nan gaba, wasu suna ganin cewa kaba'ir yana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. An gane ko? Kaga ya kamata ta riƙa kusanta daga Allah, don ma sai Allah to waɗannan ayyukan ma Allah sai su daina abin da take da duk wanda yake aikata wani aiki abin nan, yana aikata wani aiki na sabo, sai a gan shi kenan wani aikata aiki na alheri, mutane sai su man shi wai bi har masallaci yake zuwa, kaza da kaza da kaza, yana abin. An gane ko? A to shikenan. Kala ya ce fa zahabtu, sai Yasar bin Abbas sai ya ce to sai na tafi. Fa sa'altu Ibn Abbas, sai na je na tambayi Ibn Abbas, lima sa'altu an hayati ummihi, me yasa ka tambaye shi dangane da rayuwar ainihin mahaifiyarsa? Me yasa ka tambaye shi dangane da cewa mahaifiyarsa suna raye? Fa qala, sai ce inni la alamu amalan. Sai Ibn Abbas ya ni ban san wani aiki ba a qaraba ila Allah, wanda bai fi kusantar da kai zuwa ga Allah, min birrul walidatin, da ka bin mahaifiya. Duba abin da Ibn Abbas ya ce, ya ce ni ban san wani aiki ba wanda ke dan ka aikata shi, wato aiki na biyayya wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah, min birrul walidati, da ka bin mahaifa. Wallahi na ji wani mai wadata haka yana ba da wani labari, ya ce shi abin da yake kullum in zai fita yakan je gaida mahaifiyansa, ya ce mata akwai wani abu wanda yake abin nan, idan ta ga mishi akwai wani abu wanda yake kamata ya mata, ya mata. Idan ba shi sai ce to zan tafi wuri kaza wurin abin nan, sai ta mai addu'a. Ya ce ba taɓa yin addu'a ya zo ya dawo sifir yadda ba, wato ya dawo ba komai a hannun shi, sai Allah ya sa mai albarka. Shi addu'a mahaifiyar shi kawai yake dogara da ita, da duk abin nan biskar ainihin wadansu abin da aka tsoro abin. An gane ko? Wato abin da ya sa nake kaga wadansu sai suke cewa a sai an tara abin nan, an sauke Alkur'ani, an menene kaza da surusu abin. To dubi addu'a mahaifiya, Allah Tabaraka wa ta'ala bai da ita biskar wannan abin da surusu. Ina fata an gane. To wannan hadisi yana da hadisi ne ingantacce, domin ce za mu bayyana ainihin darajar hadisin da ƙauna abin nan. To sannan Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ruslan Doctor ya fitar da waɗansu abubuwa a cikin wannan hadisi wanda yake karantarwa. Na farko ya ce akwai bayanin tawadu Abdullahi bin Abbas.
Akwai bayanin ainihin kaskantar da kai na Ibn Abbas wa diqqatit ta'birihi, da kuma kwankwantan wajen lura da abubuwa. La'annahu qala, domin ya ce inni la alam, ya ce ni ban sani ba. Walam yaqul la amalan aqrab, bai ce a'a babu wani aiki da yafi, bai ce haka nan ba, bi taqarrub, wato wanda fi kusantar da mutum ba. Wa inna ma qala inni la alamu amalan aqrabu ila Allah, bai ce, ya ce ni ban san wani aiki wanda yake kusantar da ka zuwa ga Allah bai min birrul walidati ga mahaifa ba. Fa haza min tawaduhu, wannan yana da kaskantar da kanshi, wa dikkati fi ta'biri, da kuma kwankwantan abojan lura da abubuwa. Kuma malam ya ce mun fahimta a cikin wannan hadisin jawabul hidbatu rajulun imra'atun yuridu zawjaha zawajaha, wato ya halasta mutum ya nemi mace wanda yake nufi ya aure ta, wato nema yake don ya aure ta, ya halasta ka nemi mace don ka aure ta. Na uku kuma ya ce jawabul inkarul mahqubatin azwaj in lam tarda bihi, a ce ya halasta mace ta inkarin wanda ya zo yana neman ta in ita bata aminta da shi ba, ta nuna cewa ita ba ta son sa, domin ita wannan matan ya ce ya neme ta amma ta ce ba ta ita ta ƙi yadda da shi, sai wani kuma ya zo ya neme ta kuma yadda da ita. An gane ko? Kada ya hijjul ghadabu ar-rajulu li musharakatihi al-ghira, kuma hakika hushi na taso ma mutum saboda wato ga mutum li musharakatil ghira fi mahbubatihi, saboda kishi, saboda tarayya na kishi ga wanda yake so. Idan mutum ya zo yana son mace, kai ma ka zo kana so da abin nan. Ku ga abin da ya faru da Kabilu da Habilu. Kun ga farko wanda aka shiwa a duniya akan mace ce. Kargo wannan kamar shi sabon al'amari ne dangane da haka. Wa ma zalika fa yunsahu al-qa'ilu bi tauba. Duk da haka nan yayi nasiha ga ainihin mai wanda yayi wannan kisa din da cewa tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake babu komawa daga irin wannan laifi din. Wa taqarraba ila Allah ta'ala mastata'a, wato kuma ya nemi kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ayyuka kyawawa gwargwadon inda ya sami iko. Kama fa Ali ibn Abbas, kamar yadda Ibn Abbas ya aikata masa. Ne da ya ce fil hadisi ma li ajlihi zikrul Imam al-Bukhari rahimahullah fi hadha al-bab huwa birr al-um. To menene yasa Imam Bukhari ya kama wannan hadisi din? A saboda ainihin muhimmancin kyautata ma mahaifiya. Birrul um yaqrabu al-insanu al-asi ila Allah ta'ala, wato mai biyayya ga mahaifiyarsa, biyayya nan da yake ma mahaifiyarsa yakan sa ainihin ya kusanta zuwa ga Allah. In ma mai sako ne, to yakan sa wannan saɓon ma ya daina wannan saɓo din, ya kuma zuwa ya zo kuma yana aikata ayyuka na alkhairi. An gane ko? Aksaru min da'atul ukhra, fiye da wani biyayya wanda zai yi na daban. Hatta qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, ha Ibn Abbas ya faɗa, inni la alamu amala, ya ce ni ban san wani aiki ba aqrabu ila Allah wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah min birrul walidati, ka bi mahaifiya. Fa nasal qa'il, saboda kai sai ma ainihin mai magana din ya mishi nasiha ainihin su da fi birru ummihi, wato ma'ana yana nufin cewa yayi ƙoƙari wajen biyayya ga mahaifiyarsa, lakai yaghfirullahu lahu ma aslafa, domin Allah ya gafarta mishi abin da ya riga ya gabata min jarimatul qatl, na laifin da ya na kashe wannan mutumin din. An gane ko? Karka ce abin nan shi ba a gane shi ya kisan ba, saboda kai yana so tuba zuwa ga Allah. Kaga idan gane shi ma ka kashe shi za a yi. Yawa. Dalilu ala anna al-babu tauba maftuhan lil muslim, kuma wannan na nuna mana ƙofar tuba buɗaɗɗe ne ga wanda ya wani aikin laifi. Karka ce ni Allah ba zai gafarta mini ba. Waɗansu matan a nan duniya sukan ɗebe ƙaunarsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna cewa su Allah ba zai gafarta, su Allah ba zai gafarta musu ba. An gane ko? To saboda kai mutum kar ya ɗebe ƙofar tuba ga Ubangiji. Idza tawaffarat shuruɗuha, in dai ya cika sharuɗanta, allati hiya tarku zam. Na farko yana daga cikin cewa sharuɗan tuba mutum aikin laifin da yake ya bari, wal azmu ala adam al auda, kuma ya niyya har abadan a har ya koma ga Allah bai sake dawo ga wannan laifin ba. Wan nadamu ala fi'li, kuma yayi da na sani a bisa aikin da yayi. Fa inna tawbatuhu tuqbal, Mahama kana jurmuhu. To idan yayi haka nan, tubansa ana karɓa, duk yanda aikin laifi shi ya kasance, to ana karɓan tubansa. Kun ga fa azamu zunubi, mafi girman zunubi alal idlaq, da sake ba kaidi, shine al-ishraku billah, yin shirka da Allah. Babu wani laifin da ya fi shi tabaraka wa ta'ala, kada Allah Tabaraka wa ta'ala wurin bauta. Fa iza waqa al muslimu fi shirk aw irtadda anil islam, idan musulmi ya auka a cikin shirka ko ya ridda da musulunci, wa arada an tuba, ya nufi ya tuba, fa innahu yarshudu ila tauba, saboda ka sai ya shirtu zuwa ga tuba, wa innaha tuqbalu minhu, to ana karɓar tubansa. Haka mushriki in ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi. Kaga fa babu wani laifi wanda ya fi shirka da Allah. Sai wani suna cewa wanda ya kirkiri ya sanya ma Allah shi ne kawai suke daidai da shi. Wala ya hajibu an tauba muznibu sadiqun fi tawbatihi, kuma babu wani abin da sha makance wato mutum da ka tuba mai laifi, in dai gaskiya yake yi a wurin tubansa, wato gaskiya yake a wajen tubansa, to babu abin da zai sha makance shi daga wannan tuba din. Sai dai akwai waɗansu abubuwa guda biyu, idan mutum ya bari har ya kai wannan lokacin, to Allah ba zai karɓi shi ba. Domin hadisi ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yaqbalu tawbatal abd ma lam yugargir. Allah yana karɓan tuban bawa muddin da bai kai gargara, sai daga mutuwa ta zo masa sannan ya ce ya tuba, to wannan an rufe ƙofar tuba a gare shi. Sai dai matsalan bai san fa lokacin kuma da mutuwa za ta zo mishi ba. Ashe ko da lokaci da abin da mutum yake yi, ya kamata ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kowace rana kana ganin rana tana fitowa ta gabas, to duk ranar da ka ga rana ta fito ta yamma, to nan ma wannan ma an rufe ƙofar tuba. Allah shi kare mu. Sai babi na uku a cikin wannan babi har yanzu dai malam ya ce babun birrul wa abi. Wannan kuma babi zai zo mana biskan biyayya da abin da muka faɗa wajen nagarta da aiki na ƙwarai, duk muna faɗa ne akan abin da ya shafi muka faɗa akan mahaifiya. To yanzu ma shine Imam Bukhari ya kulla babi akan wato yin aiki mai kyau ga ainihin mahaifi. Domin abin da ake na birru, wato kamar yadda Ibn Manzur ya faɗa a cikin Lisanul Arab, shine ya ce jami'ul likulli anwa'il khair, ya tattara dukkan wani abubuwan nau'i na alkhairi. Duk wani aiki da ka sani alheri, kyauta ne, duk dai abin da ka sani alheri ne, ka wanke mutum kaya ne, ka mai shara ne a cikin kaga duk wani anwa'ul birr ne da ka sani na falala wanda zaka yi, to shi ake nufi da albirru. To ana so kai ma mahaifinka da mahaifiyarka. Haddasana Suleiman bin Harb. Imam Bukhari ya ce Suleiman bin Harb ya ba mu labari, shi ma ya abin ya samu daga haddasana Wahaibu bin Khalid an ibn Shubramata qala sami'tu Aba Zur'ata an Abi Huraira. Wato Suleiman bin Harb ko ana mai alkuya ana cewa Abu Ayyub al-Busri. Su ana mai alkuya da Abu Ayyub al-Busri. Wahab bin Khalid ana cewa al-Bahiliyu. An ibn Shubrumata qala sami'tu Aba Zurra, ya ce na bi Aba Zurra an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah qala ya ce qila ya Rasul, aka ce ya manzon Allah, man abar, wane ne yafi in kyautata masa? Wane ne yafi a cikin mutane gaba ɗayan kyautata masa? Qala ummak, sai manzo Allah ce mahaifiyanka. Qala summa man, to ba haka ne sai wane? Qala ummak, sai manzo Allah ya sake cewa mahaifiyanka. Qala summa man, sai ce sai kuma wane? Qala ummak. Summa man, sai ce sai wane? Qala abaka, sannan ya ce mahaifinka. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce. Menene makamanta da wannan hadisin? Ilam anna albirra biwalidain min azamul amal. Ka sani cewa kyautata ma mahaifa yana daga cikin a'azamul amal, yana daga cikin ayyuka masu girma. Allah ya taqarrabu bil abdu ila Allah, wanda yake bawa zai kusanta da su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bil akhas, Musamman ma a ce al'ummu mahaifiya, lima laha min al-huquq, domin abin da take da haƙoƙi da shi. Idza kana ala qaidul hayat, idan mahaifinka, mahaifiyarka da mahaifinka suna raye, to ahsin ilaihi ma, ka kyauta zuwa gare su, bil qawlin, da magana, wal fi'lin, da aiki. Wa idza kana ba'da al wafat, idan kuma mahaifanka sun riga sun rasu, har yanzu akwai biyayya da zaka yi musu. Ka san idan mutum mahaifan suka rasu ya ce, musamman ma tsofi ne, sai ce kai muna maka murna ko rabu da su lafiya. To ƙarya ne, ba ku rabu su lafiya ba. Har yanzu suna da ainihin waɗansu haƙoƙi wanda ya kamata kai musu. Ka sa ka ake roƙon waɗansu hana mushi murna ya rabu da su lafiya, saboda ko ba ruwan shi da su, da an ji an rufe su ba ruwansu da shi. To ku sani, a har ma bayan sun mutu, fa inna min birri walidaini silatul aqarib, yana daga cikin biyayya da zaka yi mahaifanka, ɗan uwansu, ka riƙa sadar da zumunta na mahaifiyar ko na mahaifinka, ka riƙa sadar da wannan zumuntar. Wannan haƙƙi ne har yanzu ka kyautata musu, ka riƙa musu wannan biyayya da biska haka ilal walidai wal ihsani ilayhi ma, da kyautata zuwa gare su, wa du'a lahuma, da yin addu'a gare su. Wannan wanda za ka kyautata musu, ɗan uwan mahaifan nan naka ko mahaifiyar nan naka, riƙa kyautata musu kaman ka kyautata ma ainihin mahaifanka ne. Kaga wani da mahaifin shi yaro ko mahaifin yaro, ba ruwan shi da ƴan uwan, ba ruwan shi da ƴan uwan su abin nan. Har wani bugu da ƙari yana da an ce dawa zai ce ai mu Ahlus sunna ne. To ƙarya kake. Wa du'a lahuma, da yin addu'a a gare su da'iman, bi sifatu da'iman, da siffa wanda ke da'ima, ka riƙa yin addu'a a gare su. Wani kawai za ga cewa wai shi bai tunawa da mahaifin, sai an zo ɗaura aure a gidansu sai ya kawo abin ya ce liman gashi a ma a tuna da iyayena, sai ya yi tuni, amma shi bai san ya yi ma iyayen shi addu'a ba, ya manta da su. An gane ko? Wa alaikum salam. Eh.
Ta wacce siga ce mutum zai ma mahaifa addu'a in suna marigaya?
Gashi Alkur'ani ya faɗi yadda ke zaka yi musu addu'a.
Wannan
Rabbi arhuma kama rabbayani sagira. Ka aka faɗi wannan kalmar suke nan, ya Allah kai musu rahama kamar yadda suka rena ɗan yaro. A duk ci wannan kai musu addu'a.
Don baka ya da larabci ba.
Allah kai musu rahama, Allah ka gafarta musu.
To malla, wannan da ake a karanta ƙafa bakwai ka ce ka baya hadaya zuwa ga mahaifarka ko?
Ko wannan kaga mu bai wannan mu ga magabata suna irin wannan abin din ba.
Na'am.
Mu abin da idan ka hau mumbarin abin nan mumbari ko kujera na wa'azin izala, abin da kaga magabata salaf suna yi shine zaka tabbatar da shi. Abin da kaga wadanda mutane suke yi baka da hujja a bisa haka wannan suka bi musu abin su. Kuma ka sani wallahi duk wanda zai ma mahaifanka addu'a, wallahi addu'an ka tafi, addu'an ka tafi kai ma mahaifanka addu'a. Don kai Allah ya umurta ka musu addu'a, domin kai kana daga cikin sa'ayinsu. Wa sadaqatu anhuma, kuma ka ba da sadaka dangane da ainihin mahaifanka sun rasu, amma kai musu wani ayyuka na alkhairi. Yanzu waɗanda suka mara shi fada a masallacin nan, kila saboda mahaifansu ne suka yi abin da su abin. Kuma Allah sai ya kai ladan wajen mahaifansu, ya nuna musu da ayyukan da ɗanku ko jikan kuwa ne yayi. Allah ya sai musu a cikin kabarinsu, domin yin addu'an da kai musu da ainihin sadaka da kai tun a cikin barzahu, rayuwarsu na barzahu yana musu amfani. Inda limkan, wato in ka samu dama. Yanzu ka duba gani, Allah ba masu kuɗi burjik, amma sai ga wai daga Saudiya ne wani zai zo gina marija, ya gina mahaifiyarsa. Da Kuwait ne wani zai zo gina masallaci, sai a ce ya gina ma ainihin mahaifiyarsa ce ko ya gina mahaifinsa. Ku duba ganin da ake abin, amma mu ga wanda zai gina ya amfa ya abin da yayi haka ya yi ma iyayensa, amma duk kuma sun mutu, kuma ga Allah ya bashi arzikin, amma ba zai haka nan ba. Amma sai an zo daga wani ƙasa sai a zo abin nan. Kuma idan wannan kamar yadda ka san a cikin dukiyarsa, kamar ka sa allura ne a cikin ruwa ko a cikin dukiyar, bai san ma an taɓa ta ba, amma ba zai ba. Wa ada'il hajj wal umra, ko kuma kai musu aikin haji ko umra. Ya halasta in iyayenka sun rasu kana yi musu aikin haji ko umra. Anu ma dangane da su bi hasbil qudrati walid, gwargwadon dai abin da shi da ya samu iko. An gane ko? Min zakarin an unsa, shin wannan ba a ɗauke ba namiji ne ko mace?
Duka dai waɗannan haƙoƙi ne ga abin nan. Wa ikramu sadiqihuma, da girmama ainihin abokansu. Wallahi ina mamaki, mu dai 'yan ƙauye ne, a ƙauye aka haife mu. Duk wanda muka san yana tare da mahaifinmu, wallahi ba mu kiran sunan shi ba, baba muke ce masa. Kuma yanda ka san tankan mahaifin ma muka ɗauke shi. Amma yau gashi a bariki a gari yara suna karatu, wannan ka san abokin kana ganin shi tare da mahaifin kullum, amma sai ga yaro ya wuce ka ko kamar zai bangaje ka, ba wani magana girma, ba wani abin nan sauransu, kuma ana karantar da su hadisai. Wannan abin da ban mamaki, ya kamata mu gyara. An gane ko? Saboda za mu wannan duk Imam Bukhari zai kulla mana babi akan waɗannan duk abubuwan da ya faɗe su ba nan gaba insha Allah za mu sake aina abin da su haka. Sai malam ya ce wa hakan aqulu, gaskiya ne nake faɗa, innaka idza fa'alta zalika faqad qumta bi huquqi walidayka. To idan ka tsaye da waɗannan ayyuka, to ka tsaye da haƙoƙin mahaifanka. Kar ka ce na tsufa, ai yanzu kawai na daina addu'a ga mahaifana ni ma. A'a, har yanzu sai haka koma ga Allah. Wannan haƙƙi ne mustamir wanda ke mai doge, kai ma ka koma ga Allah. Kuma in kana haka nan, kai ma Allah zai baka zuriya wanda za su kama irin abin da kai mahaifanka. Babu kuma.
Malam, da Allah, kamar yadda na bada haƙuri ne, ina ƙara bada haƙuri. Wannan tambayar da nake da ita duk da dangane da mahaifa ɗin ne.
To.
Malam, shin ni da nake da mahaifana na iya ganin ana wani aikin alkhairi dangin ko ginin masallaci ko wani abin nan, in sayi wani abu daga cikin aikin nan, ko kuma je in yi na ce don Allah shi kai ladan ga mahaifana?
Alhamdulillah, ko suna da kada musu hakan.
Na'am.
Su ya zama sadaqatu jariya.
Na'am.
Wannan kace kai ma mahaifanka, kana iya kai mahaifanka wannan abin nan su.
Na'am.
Saboda haka idan ana aiwatar ko sun mutu, Allah zai ba su wannan ladan.
Na'am.
Shine malam, faqad qumta bi huquqil walidayka. To idan ka tsaye da waɗannan, ka tsaye da haƙoƙin mahaifinka, wa arwata rabbuka, kuma ka neme don ubangijinka. Amma in baka aikata mahaifanka waɗannan, to kana daga cikin hushin Allah. Inda hadisi na makaranta, ridallahu fi ridal walidai, a ridal walidain, a ridal rabb fi ridal walidain. Yaddan Allah tana tare da yaddan mahaifa. Ma daman kana da iyayenka suna yarda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. To wannan ma idan kana aikata ma iyayenka ko ba su dai kana aikata musu wannan, to Allah zai yarda da kai. Wa kasabta ajran, kuma kai tsurun lada jazilan mewa, yamhaka Allahu iyahu fi dunyaka wa yarzuquka wa ukhraka. Kuma Allah zai baka lada kai ma, Allah zai baka tun a nan duniya, kuma ya azurta ka a lahiran ka ma. Wal akasu bil akas, idan kai ma baka haka haka, zaka samu yaya kai ma wanda ba za su maka haka nan ba. Wa jaza'u min indillahi min jinsil amal, domin sakamako a wurin Allah wato jinsin irin aikin da ke aikata. Domin Allah wala yazlimu rabbuka ahadan, Allah ba zai zalunci kowa ba, Allah bai zalunta kowa. Idan kana da iyaye kana musu, ko bayan sun riga sun mutu, a nan suna raye kana kyautata musu, to za ga Allah tabaraka wa ta'ala, kai ma Allah zai baka waɗanda za su maka masu biyayya a gare ka. Amma a yau mutum yana da ɗa kawai sai ga waye, sai ka tambaya ina Muhammadu yake, sai a ce ina Lagos. Ko ya zo ya ga maka wani turo wani abin da kawai ya ɓace, ko da abin da zai ce ni ahlus sunna ne, da an magana zai ce ahlus sunna ne. Ahlus sunna bai bin iyaye. Allah shi kiyaye. Hadisi na shida, qala Imam Bukhari rahimahullah, haddathana Bishr bin Muhammad. Yace Bishr dan Muhammad ya ba mu labari. Qala, ya ce ahbarna Abdullah, Abdullah ya ba mu labari. Qala ahbarna Yahya bin Ayuba, Yahya dan Ayuba mu labari. Qala, ya ce haddathana Abu Zur'ata, Abu Zur'a ya ba mu labari, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, ata rajulun nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ma ta'muruni. Wani mutum ya zo wajen Abi Huraira, ay ata rajulun, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya ce ma ta'muruni, ya ce me kake umurta na? Qala bir ummaka, ya ce ka kyautata ma mahaifanka. Summa ada, sai ya sake maimaita, faqala bir ummaka, ya ce ka kyautata ma mahaifiyarka. Summa ada, sai ya sake maimaita wannan tambaya din, faqala, ya ce bir ummaka. Summa ada faqala bir ummaka. Summa ada rabi, sai ya ƙara ta huɗu, faqala bir abaka, ya ce kai biyayya ga ainihin mahaifanka. An gane ko? Saboda ka wannan hadisi shi ma ingantacce ne. Min alwajibul azima, Fadilatu Shaykh yake cewa yana daga abin da ke wajibi mai girma birrul walidaini, wato biyayya ga mahaifa.
Gairu anna lil ummi min al birri salasa arba, sai dai ita mahaifiya fa tana da kashi uku huɗu na wajen biyayya. Wa zalika lima tahamalatu min al mushaqqa, wannan ko saboda abin da mahaifiyarka ta ɗauka na wahala wajen ɗaukar cikinka, da ainihin wahala wajen haihuwanka, da wahala wajen goyonka, min bidayatul ham, tun farkon abin nan ɗaukar cikinka, ila ma nihayatu lahu mudda hayatuwa, har ya zuwa ainihin ƙarshen lokacin da yake zaka rayu ka zo ka taso da sauran abin nan. Fil hamli, a wajen ɗaukan ciki, wal wiladati, da haihuwa, wa fil rida'a, da wajen shayarwa, wa fi tarbiya, har wajen tarbiya, kama huwa ma'lumul lil uqala, wannan duk wani mai hankali ya san haka nan. To saboda irin wannan ayyuka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lalle ne ka kyauta mahaifanka. An gane ko? Sai babi na huɗu, hadisi kuma na bakwai, babin birrul walidai wa in zalima. Wannan babi zai karantar da mu cewa mutum ya biyayya ga mahaifansa guda biyu ko da zaluntar shi suka yi. حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن سليمان التيمي عن سعيد القيسي عن ابن عباس قال ما من مسلم له والدان، babu wani musulmi. Wannan hadisi an karo daga Ibn Abbas, ya ce babu wani musulmi da ya kasance yana da mahaifa guda biyu, kuma sannan musulmani, sannan su mahaifan nan naka musulmai ne, yusbihu ilaihima, sannan wato kayi sammako zuwa gare su, muhtasiban, kana mai tsururin lada. Amma a wata ra'ayin, a wani ruwaya na hadisi ya ce muhsina, kana mai kyautata musu. Idan ka ga wancan ruwaya din, muhsina yana da kyauta ne, muhtasiba wato kayi sammako zuwa gare su don ka samu lada, ka je ka gaishe su, ka tambaye su menene akwai wani abin da suke buƙata a gare ka. Ba ma akwai hadisi malamin kan nan gaba, wai ba sai iyayenka wasu ce suna buƙatar wani abu gare ka ba, abin da kai hango suna buƙatar shi, kai sauri ka aikata musu. Ka san dole suna buƙatar shi, ba sai ka ce wa ka ce, don akwai iyayen akwai suna da kunya, ba za su iya taimako ɗansu ba. Saboda abin da ka san suna buƙata, kai sauri ka aikata musu, kana sammakon irin waɗannan ayyuka ɗin. Ya'ani illa fataha Allahu babaini, sai Allah ya buɗe mishi ƙofa guda biyu, ya'ani min aljanna, daga aljanna. Wa in kana wahidun fa wahidun, in ya kasance guda ɗaya ne to za a buɗe ƙofa aljanna guda ɗaya. Wa in agaba ba ahaduhuma, idan ka sa ɗaya daga cikin su hushi, lam yardallahu an hatta yarda an, Allah ba ta taɓa yarda da kai ba sai ka nemi yardan mahaifan nan naka sun yabe maka. Ɗan uwa, ku gane, wallahi biyayya ga mahaifa ba abun wasa ba ne. Don har ga Allah yanzu muna ɗaukan mahaifanmu abun wasa. Wai duk mutum ma yanzu bakanta mai ƴaƴan shi rai ba abun shi ba abun damuwar shi ba ne. Gara ma abokin shi ba bai so bakanta mai rai, domin mahaifinka zai ce kar ka je wuri kaza, sai abokin ka ya ce zo mu je, ya ce zo mu je, sai don kar ka bata ma abokin naka, sai ga mutum ya bi abin tsoro. Allah shi kare mu. Kila wa in zalamahu, sai aka ce ko da sun zalunce shi. Qala wa in zalamahu, ko da sun zalunce shi. Sai dai Imam Bukhari, Albani a cikin yayi tasihin abin nan na Adabul Mufrad, a ciki ya ce wannan hadisin da'ifi ne, isnadinsa yana da rauni. Sai dai malamai suna amfani, akwai hadisi za a samu yana da rauni, amma ko malamai suna aiki da ma'anan hadisi din, suna aiki da, sai dai ma'anan hadisin ya tabbata. An gane ko? Domin hadisan duk da muka karanta a ba suna biyayya, suna bayyana ainihin magana a fiskan kyautata mahaifa. Shi ma wannan abin da yake abin ƙari a cikin nan, wa in zalama, ko da sun zalunce shi. Kaga al misali, yanzu mahaifinka sai kila sai ya je ɗan store ɗinka, sai ya gunguro buhu, ya je kawai gunguro buhu. To kaga wani kotu za ka yi shi ka ce bari mahaifina ne ya ɗauko buhu da abin so a fita a abin nan nashi abin nan. Kaga yana kaman ka zaluntar suka yi. To wannan dole ka musu biyayya, kuma ka yadda da wani abin da ka sulfa abin, ka yadda da wani abin din. An gane ko?
Yanzu dai wannan hadisi na nuna cewa birrul walidaini tariqul mahadu ila janna, wato biyayya ga mahaifa wata shimfiɗa ne zuwa ga aljanna. Ridallahi ta'ala mawqufun ala birrul walidaini, yaddan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaya ne a biskan yaddan mahaifa. Muddin kana da mahaifa suna hushi da kai, to Allah ma yana hushi da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halice ka yana hushi da kai. Ina fata an gane. Uququl walidaini mujibul linnar, saba mahaifa yana wajabta mutum shiga wuta. Saba mahaifa yana wajabta ma mutum shiga wuta. Birrul walidaini wal ihsan ilayhi ma wajibun, kyautata ma mahaifa da kyautata zuwa gare su wannan wajibi ne. Wa in zalama fi umur duniya, ko da sun zalunce ga al'amuran na duniya, fa birruhuma ma zulmuhuma wajibun aidan, biyayya a gare su tare da cewa sun zalunce ka wannan wajibi ne. An gane ko? Sai babi na biyar, babu linul kalam liwalidai. Wannan babi zai ba mu bayani tausasa magana ga mahaifanka, tausasa mahaifanka. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا الزياد بن مخراق قال حدثني طيسلة بن مياس قال كنت مع النجدات فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر فذكرت ذلك لابن عمر قال ما هي. Wannan hadisi an samo shi daga ainihin Musaddad, da kuma ya ce haddasa Ismail bin Ibrahim, ya ce Ismail ɗan Ibrahim ya ba mu labari, ya ce haddasa Zayyad bin Mihraq, Zayyad bin Mihraq ya ba mu labari, qala haddathani Ɗaisalatu, Ɗaisalatu ya ba mu labari, bin Mayyas dan Mayyas, kala ya ce kuntu ma an Najdat, ya ce na kasance tare da ainihin Najadat. Menene ake nufi da Najadat? Wato Najadat wato yana nufin wani malami ne da aka yi Najdatu bin Amir al-Hanafi al-Khariji, wanda yake abinan yana daga cikin Khawarij. An gane ko? To shi yana daga cikin, domin Hawarijawa sun kasu wajen kaso 20. To amma mafi muni daga cikin irin waɗannan abin ɗin nan na wannan ainihin Najatu bin Amir ɗin nan, wanda abin da suka ware a cikin Hawarijawa a lokacin Sayyidina Aliyu. An gane ko? Domin me? Su a wurinsu duk wanda ya aikata aikin haramun, in dai aikata aikin kaba'ir, kawai dan wuta ne kawai, mukhallidun finnar, kuma khalidi ne fiya abadan. An gane ko? Suna da wannan abin da sauransu. Sannan su ne wanda suke halasta ma mace in tana jinin haila za ta yi sallah. Sannan su ne suka ce sai kai sallah ma raka abin nan, salloli na farilla guda uku ne kawai, biyu da safe, ɗaya da yamma, shikenan kawai. Akwai abubuwa da dama waɗanda yake ainihin waɗannan ƙungiyoyin wanda suka zo da shi na sharri. An gane ko? Abin nan wannan na ainihin Najd ɗin nan. To shi wannan abin nan, wannan sahabi ɗin nan da yana daga cikin wannan ƴan ƙungiyar ne, shine abin nan Najdatu bin Amir. To yana daga cikin mabiyansa ne. A lokacin abin nan sai na Aliyu ya aiki don sun zo sun je Hawariyawa a Haruriya, kai ce wani wuri suka je ana ce mai Haruriya, suka je suka kamfin a wurin, suka je suka zauna a wurin, suka yi dandazo, kuma suna da yawa, su dubbai ne wanda suke da irin wannan ra'ayi din. An gane ko? Ba wai aka so ba wai a ce wai mace mai haila wani kamar yadda ɗan Kur'ani suke ba da wannan fatoyin da sauransu abin nan, ba yawa su ma suna da tun wannan lokacin suna da wannan fatoyin da sauransu abin nan, kuma suna tsanantawa a cikin addini ƙwarai da gaske.
An gane ko? To sai na Aliyu ya aiki Ibn Abbas, ya je musu nasiha, ya yi munazara da su, saboda ka mafi yawa daga ciki suka gane abin da suke bata ne, saboda haka suka janye. To shi wannan yana daga cikin ɗaya salatin ɗin bin Mayas, yana daga cikin waɗannan abin ɗin, yana daga cikin magoya bayan wannan Najib bin Amir ɗin nan, wanda kuma a lokacin da ya ji nasihan Ibn Abbas ya bar, ya dawo daga wannan abin nan ɗin, wato wannan manufan nasu. To fa zakartu zalika li Ibn Umar fa asabtu dhunuban, ya ce sosai na samu wani aiki na laifi, la araha illa min al-kaba'ir, ni ba na ganin ta sai dai daga cikin kaba'ir, wato daga cikin manyan manyan laifuka. Fa zakartu zalika li Ibn Umar, sai na ambaci wannan laifin na ga Ibn Umar. Qala ma hiya? Sai ya ce menene? Qultu kaza wa kaza. Sai ambata ma Ibn Umar din, sai ya ce mai kaza da kaza da kaza. Rawul hadis din bai shi ba a kawo irin abin da ya faɗa ba. Don Allah ku duba ga yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su da abin nan suke rufe irin laifuffuka na abin nan. Idan mutum ya aikata wani aikin laifi, sai ga ba ma za a faɗi aikin laifin ba. Kaga abin rawul hadis bai faɗi cewa aikin da ya faɗa ba, bayan ko ya ga ma Ibn Abbas wani abin nan. To kala sai ce lasu hadihi min al-kaba'ir. Sai Ibn Abbas sai ce to wannan bai daga cikin kaba'ir ba. A Ibn Umar kai sai ya ce wannan bai daga cikin min al-kaba'ir. Hunna tis'un, ya ce a al-kaba'ir guda tara ne. A hadisai sun zo da yawa kamar irin wannan, wanda ke wani zai ce kaba'ir kaza, domin akwai wanda yake cewa 20, akwai 70, akwai 100, duk daga cikin kaba'ir. To daga idan ka zo kana magana da cikin kaba'ir, wato ana nufi ne minal kaba'ir at-tis'a, yana daga cikin manyan manyan laifuka guda tara: al-ishraku billah, yin shirka da Allah, wa qatalun nasmati, da kisan rai, wal firaru min zahabin, da kuma gudu ranar da aka haɗu da abokan gaba, kai ka tsere ka bar sauran musulmai. Wannan yana daga cikin kaba'ir. Wa qazaful muhsanat, haka yin qazafi ga katangaggen mace, wanda yake mace ta ƙwarai, ka jefe da cewa tana zina. Ka san zaka ake da an ga wata da niqabi sai ɗan iska. To wannan yana daga cikin kaba'ir. Wa akalun riba, haka cin riba shi ma yana daga cikin kaba'ir. Wa aklu malil yatim, da kuma cin dukiyar marayu. Wa ilhadi fil masajid, da yin ɓanna a cikin masallaci. An gane ko? Waɗansu suka ce yin bid'a ko shirka duk a cikin masallaci duk ilhad ne. An gane ko? Amma a cikin suratul Hajj an yi magana biskan ilhad. Walladina yastaskiru, da kuma wanda yake wulakantar da mutane. Istirhar shine wulakantar da mutane, ka ɗauki mutane ba komai ba ne, kai ne wani abu. Wa buka'ul walidain min al haka sa mahaifanka kuka, min al yana daga cikin saba mahaifa, shi ma yana daga cikin kaba'ir. Menene abin nan muhallin shahid na abin nan? Duk kuma malaman da suka zo da kaba'ir, da mai cewa bakwai, da mai cewa uku, da mai cewa 20, da mai cewa 100 da wani abu, dukkan su ba wanda bai lissafa cewa mahaifa yana daga cikin kaba'ir ba. Qala li Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce atafarraqu minan nar, ya ce kana jin tsoron wuta? Tabruk shine al-khawf wal fazau, shine wato zaka ka birgita wuta. Wa tuhibbu an tadkhula aljanna, kuma kana so ka shiga aljanna? Qultu i wallahi, sai nace i, har yi rantsuwa da Allah. Qala ahayyu walidayka, sai ce mahaifanka suna raye? Qala indi ummi, sai ce akwai mahaifiyana tana nan. Qala fa wallahi, sai ce ina rantsuwa ga Allah, law alanta lahal kalam, za ka tausasa mata magana, wa amta haɗa aman, kuma ka ciyar da ta abinci, To tadkhulanna aljannata, lallai ne zaka shiga aljanna, majtanibatil kaba'ir, muddan dai ka nisanci manyan manyan laifuka. Wannan hadisi ne sahihun, hadisi ne ingantacce, abin nan akhrajahu Tabarani fi tafsir wa Abdurrazzaq wa Bayhaqi fi Shu'ab, dukkan sun fitar da kuma sun inganta wannan hadisi din. Albani ma ya inganta shi a cikin abin nan nashi, ya ce hadisi ne ingantacce. An gane ko? Saboda ganin wato ma'ana kullum idkar maganan ka ya wuce na mahaifanka saboda biyayya. Za mu sake ma sharhin hadisin a gaba. Yawwa, ka san yanzu mu za ga wallahi na je wani gida ga Alhaji can, wani yaro mahaifin na mai magana, har muna cewa ta yana mai mata da magana, har muna cewa wannan ko ita ce sai ka ce ba shi ba. To kuma da yawanci yara yanzu haka suke, ko wasu na zuwa makarantar islamiyya. Ni ina ganin akwai wani darasi da da mu muna yan firamare ana koyar da mu, yanzu ba a koyar da shi, tahzib. To yanzu kuma ba a koyar da shi a firamare da sauran, ba a koyar, an daina koyar da su abin nan. Tahzib za a nuna maka ne za ka yi biyayya ga mahaifanka da wanda suka girme ka, da yanda addinin musulunci ya ce ka kyautata musu wanda suka girme ka da wanda za ka yi abin nan, har ma a kawo maka kissoshi na irin wanda suke biyayya ga mahaifansu ko irin sakamakon wanda suke saba ma wanda ya girme su ko da su abin nan. An gane ko? To dai ya kasance kila ko rashin ko da waɗanda ba abin da ka so. To amma mu a lokacin da muka taso ta tsalle ake ko da mu da shi kuma za ga muna kyauta mu mahaifansu. Na ga muku mutum mu a ƙauye sai mutum ya je ya kwadugo ya aikin wahala, ko ba zai kashe ba sai ya kama mahaifinsa, sai abin da ya bashi. To ya ka gani? Eh, yau yaron ka da ya samo kuɗin albashi ba ma zai ka gani ba, ba ne kai ka duba ganin wahalar da ka sha wajen karatun shi da komai, duk wani ba zai duba ba. Saboda ka ya kamata mu canza. Wa alaikum salam wa alaikum.
Hadisai gaba ɗaya duk sun bayanai akan mahaifa. Malam, su ma mahaifa duk da suna da daraja ga ɗiyansu, wasu mahaifan suna kuntata ma ɗiyansu a bisa kan sababi da shauransu da wani abin nan.
To
ko za ka ji yaro ya mace yaro na mata abin da ya dace, yana mata abin da ya dace, ko yana mai abin da ya dace, yana abin da ya dace, amma sai ka ga duk ya tashi ba.
To ya ci gaba, ya ci gaba, kada ya yanke.
Kada ya damu.
Kada ya damu, ya haƙuri.
Ya ta
Umarni ne da Allah ya bashi, ko ya bi.
Alhamdulillah.
Allah zai bashi lada, shi ma Allah zai bashi masu bin masa. Alhamdulillah, ƙwarai da gaske. Abinda muka karanta daidai muna roƙon Allah ta shikenan, ko babu wani mutum?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, zan ɗan ƙara maimai na hadisin da aka karanta satin da ya wuce.
Eh?
Na hadisin da aka yi bayani satin da ya gabata akan hadisin da yake magana akan Abdullahi ɗan Umar.
Akan mene?
Abdullahi ɗan Umar.
To.
Akan umarnin da mahaifin shi ya bashi akan rabuwa da matar shi. So kuma a hadisin da aka karanta yau kuma na ƙara bin bayani akan
Oho, na gana ba cewa in zalima da su a ba.
Yawwa, na iyaye, na biyayya da iya akan iyaye akan duk umarnin da suka ba ɗa. So shi nake cewa malam, ƙarin tambaya dai dangane da hakan. Idan ya kasance misali malam kana da iyali, kila mahaifinka sai ma umarni da karɓi da su ko karɓi da ita. Shin malam za ka iya zuwa kamar yana da wani amini wajen roƙon arziki da ya ba shi haƙuri akan kila wani akan wannan dalilin?
Wadda za ka iya samun wana.
Na'am.
Za ka iya samun wannan daga ya ainihin ba shi haƙuri a fuskan wannan abin da ka so. Ai mun faɗa a nan, yanzu kamar alal misali na ba ku labarin wani ya zo ya ce mahaifi ya ce saki matarsa, abin da ya sa wai kawai ita tana wanke mishi kafa ne, idan ya dawo gona sai ta wanke mai kafa, wai shi ba za a yi haka a gidan shi ba. Ka gani, sai ya ce wai sake ta, ya ce wannan abin da ka so. Ka gani, to kaga wannan ba haƙi shi ba da sauransu abin nan. An gane ko? Duk da ba saba ta yi ba, ba saba ma Allah ta yi ba a bisa wannan abin da sauransu. Abin da muka karanta muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gane da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.